Bismillahir Rahmanir Rahim. Bahijja kashi na 15. To na ji, amma ki sani ni ba dutse ba ne ba. Ina da sha'awa mai ƙarfi, don haka ki ƙoƙarin magance matsalar tun kafin ya haifar miki da ɗa mara ido. Ya faɗa haka ya fice a fusace yana mai jin zafin abin da take masa ba tare da dalili ba. Tagumi Bahijja ta zabga cikin faɗawa tunani, ta za ta magance wannan matsalar ita ɗaya, alhalin ta san babu tantama matsalar a jikinsa yake. Oni asu, wannan wani irin rayuwa ce mai cike da ruɗani. A ce wari miji na ke min kamar an buɗe rababben masai. Wannan warin bai tashi kuma sai in ya nemi yin sunna da ni. Ya ilahi alami da ka kawo mana mafita a cikin gaggawa ba don halin mu ba. Wannan kenan. After 4 months, abubuwa sun faru masu daɗi da kishiyarsu a zamantakewar Bilal da kuma Bahijja, sai dai haƙuri. Don duk iya nacinsa na ganin ya mai da ita cikakken mace, abin ya ci tura. Har ya haƙura tun da ya fahimci inda ya sa niyyar suna da ita ne yake samun matsala, sai ya bari illa iyaka su yi wasa da juna, su kwanta ko kawai runguma da juna. Nuna ƙoƙarin nuna juna kulawa ta fannoni da dama, amma duk da haka sai wata rana su tashi suna jin haushin juna kamar wasu iskokai. Kamar kullum, yau ma ya dawo da rana ya same ta zaune tana kallo. Ya zauna gefen ta, ya kai hannunsa ya matsa cinyarta, ta sa dariya tana cewa, "Har ka gudu daga ofis ɗin kenan?" Ya amsa da kai, "To sanda isowa. Yauwa, ke ma sanda gidan matar saraki." Murmushi ta tashi zuwa toilet. Bayan ya kintsa ta gabatar mishi da lunch, ita ta ciyar da shi har ya ƙoshi ya hamdala. "Allah ya miki albarka, queen." Ta amsa, "Amin, saraki nan." Suna zaune suna ɗan hirarsu da masoya, janyo ta ya ƙanƙame ta kalle shi sauran ce mata, "Wai kuwa queen, ba kya jin komai na sha'awa na taso miki?" Ta sinne kanta ƙirjin sa tana ma amsa, "Ina ji, amma ya zan yi? Sai haƙuri, mu ci gaba da faɗa wa Allah lamarin mu, da yardarsa za mu samu waraka." Kai gyaɗa ya shi, "Allah ya kama na mafitan cikin gaggawa." "Amin. Amma sweetie, wai me kike ji a game da ni ne da ke sanya ki amai?" Shiru ta cikin tunanin ya zai ɗauki magana idan ta sanar da shi warin ƙazantaccen masai ke yi mata a duk sanda ya ƙoƙarin yin sunna da ita. Kallarsa ta kuma yi sai ba ta tausayi. A take ta canza shawara ta ce, "Saraki, ka bar yawan bincike domin hakan baya da kyawu sam." Kabe ta da idanu, amma sam bai jin zai bar binciken sanin musabbabin da ke haifar da faruwar matsala a tsakaninsu ba. "To na bari, sarauniya ta, tunda hakan kike so." Yar dariya ce tare da jan hannunsa, "Zo mu je mu samo fruit a garden." Biyo ta yana kuma karantar yanayinta don gano ta inda zai fara bincikensa ba tare da ta fahimta ba. A dan ranar Bilal ya ƙara tsare ta kan cewa sai ta faɗa mishi me take ji, ita kuma ta ita faɗa masa, sai ce mishi tai mai ta addu'a zai fi mana da wannan son jin kwam ɗin naka. Haushi ya kama shi kanta ya danne ne mata idan ne ta yana cewa, "Allah ya kore tsiya sai na yi, sai dai ki mutu ba amai ba." Cikin wahala take cewa, "Saraki, kada ka yi min haka. Ka bari mu yi talaluma, amma ba da ƙarfi ba." Banza da ita ya soma aika mata da saƙon da ƙarfi ta lamo tana amsa, domin sosai take jin buƙatar mijin nata, amma saboda warin da take ji yasa ba ta nuna. Abin mamaki, wannan karan bata ji warin komai ba, amma sai ganin wani baƙin abu take na gifta a tsakanin su. A take tsoro ya ziyarce ta, ta soma yunƙurin ture shi, amma ta kasa. Abin ya bata mamaki, a ganin yau ta kasa hankaɗe shi kamar kullum. Kulle ido ta dan daina ganin abin baƙin abin nan da take numfashi take saukewa. Hawayen farin ciki na zubo mata na ganin yau Allah zai amshi addu'a su zamo abu ɗaya. Tana jin sadda ya soma neman hanyar shiga cikin rashin tausayi, don a tunaninsa ta san wanne shi ya sanya take yi masa haka. Ganin inda idan ta bar shi shigar ta zai yi, sai ta matse kafar tana cewa, "Wallahi saraki, ba zan yarda ka bi ni da ƙarfi ba. Salon ka ta ni ka bar ni da jinya, gaskiya wannan ba yi ba ne ba. Ni wallahi da na san haka kake da ban aure ka ba." Afsace ya sa na buɗe kafafun nata da ƙarfi, ta saki ƙara dan azaba, ta buɗe ido wanda ya da ganin bakin abin nan yayo kansa gadan-gadan. Da ƙarfi ta furta, "Ya Alimu." Ta kankame Bilal wanda shi ma tsoro ya shige sa. Kamar walƙiya ta ji ya janye ta daga jikinsa. An yi jifa da abu tim. Ta tashi da sauri, bakin ta ɗauke da addu'a, ta kunna globe mai haske. Idanu waje ta ruga da sauri ta isa wurin Bilal ɗin inda yake a yashi a ƙasa, bai motsin kirki. Goshinsa ya fashe sai zub da jini yake. Ashe shine aka yi jifa da shi. Kuka ta fashe da shi tana kiran sunansa. Ya buɗe idanu tamkar garwashi saboda ɓacin rai. "Menene haka? Wai me ke faruwa da rayuwar auren mu ne?" Wani uban tsaki ya ja ya miƙe tallabe da goshi, ya zura rigar barcin shi bar ɗaki yana tangaɗi saboda zubar jinin da goshinsa ke yi. Har ta bi bayansa, sai kuma ta sanya kaya tare da gyara wurin da jinin ya ɓata, ta koma ta kuma tofe ɗakin da addu'a, ta zube gefen gado ta faɗa kogin tunani. Sai a lokacin ta tuna bata yi alwala ba, ta kwanta barci. Ta zabura da sauri ta ɗauro alwala, sannan ta fice zuwa ɗakin Bilal ɗin jikinta a saki. Bakinta ɗauke da sallama ta shiga ɗaki. Yana zaune gaban miro yana dressing ɗin goshinsa da ya fashe. Ta coge a jikin ƙofar tana kallon sa ba tare ta ƙaraso ciki ba, shi ma bai kalli inda take ba. Bayan ya gama ya tashi ya shiga toilet, ya jima ciki sannan ya fito jikinsa da ruwa alamar ya wanka. Wanka ya gabatar.
Ya haye gado ya kwanta tare da jan blanket ya rufe jikinsa amma ƙasar ransa san bai ji daɗin yadda ya share ta ba. Ranta ya sosu da barin iska da ya da ita, amma kuma sai ta mishi uzuri akan zafi da goshinsa ke masa ne ya janyo haka ɗin. A hankali ta tako zuwa bakin bed ɗin ta zauna ta soma magana. Saraki, don Allah ka haƙuri da abin da ya faru ɗazu. Ya mata banza, ba ta fushi ba, ta kuma cewa lamarin mu da abin ruɗani cikinsa, saboda haka abin da ya fi kawai mu faɗa magabatan mu, kilan za su samar mana mafita. A fusace ture bargon da ya rufe da shi, tashi zaune ne mata wani kallo da ta saurin sauke kanta ƙasa. Ruɗani me al'amarin namu? To ki sani ke ce da kanki a bar ruɗani bai ji, don haka ke ce zaki nemo mana mafita, dan ni ba abin da zan iya akai, tunda na lura kina da almutsutsai masu hana ki ba mijinki haƙƙinsa. Wataƙila ma sun aure ki ne saboda an ce sun fi son fararen mata masu kyawun sura. Sannan ba wasu magabata na da zan faɗa mawa ki ji da masu jinki. Yana kaiwa nan ya juya ya kwanta tare da jan tsaki. Mamaki ya gama cika bai jin inda ya maida zancen. Ta yi shiru zuwa can ta miƙe ta kashe mishi globe har ta kama hannun za ta fita, sai kuma ta juyo ta ce, a dai ƙara addu'a kafin a koma barci, don na san ka soma wasa da addu'a yanzu. Ta fice. Wani tsaki ya ƙara ja sannan. Aikin banza da wofi, ba zan yi ba. Ai ba kin fi ni sanin inda ke min ciwo ba ne ba. Amma dole jinin su shiga jikinki ba, wannan kaya haka da kike ɗauke da shi. Ta cije leɓe cikin girgiza kai. Dole in kawo mai ruƙiyya ya miki, domin ina tunanin ba namiji dan uwana na aura ba. To a shekaru bai tana kicin tana gama haɗa breakfast, tana gyara inda ta ɓata. Ya shigo, ƙamshin turarensa da ta je sa ta juyo ta ce, an tashi lafiya? Bai amsa ba sai binta da kallo yake ta haɗe rai, domin har yanzu bata huce ba share tan da ya jiya ba. Shi ma rai a haɗe ce, zan fita in zo da malamin da zai miki ruƙiya, saboda na gano kina da almatsutsai, domin jiya sun tashi kashe, don haka ba zan bari su kasa rana a banza a wofi ba. Ni ba a bar ni na ji daɗin aure ba sai a bar ni da jinya, to Allah ba zai yi ba kuwa. Don haka shirya, yanzu zan dawo. Sai da ya sa aya sannan ta dube shi cikin ido ta ce, ka san Allah, wallahi babu wanda zai min wani ruƙiya a gidan nan, alhali lafiya ta lau. Ni ma zaka nemi malami da ya taimaka maka da addu'a bisa lamuranka da ya fi maka, domin ni ma tun na gano gidan nan bai samu wadataccen addu'a ba muka shigo shi. Cikin kufula da zancen ta ce, ni lafiya ta lau, haka ma gidana lafiyar salau. Ke ce dai baki da isasshen lafiya, don haka haƙƙina ne in nema miki ita, kuma na ɗauki aniyar yin hakan, ke baki isa ki dakatar da ni ba. Ta watsa mishi harara, abin da bata yi masa ba tun rayuwarsu shi take yi masa, wato turjiya da maida masa magana cikin ɗaga murya. Mamaki duk ya gama cika shi, haka ya kuma fusata shi. Ni wallahi auren ma ya gama fice min a raina, ta ambata cikin dafe kai. Komai zaki ce sai dai ki ce, amma mai ruƙiya zai zo yanzu nan domin gabatar da aikinsa, ya amsa mata cikin tabbatarwa. Banza ta yi masa ta ci gaba da aikin ta, dan ta fahimci da jin bala'i ya tashi. Ko da ta fito ta same zaune saman dining yana cin abinci. Cikin kaɗa kai na santi ta ƙaraso ta zauna ba tare ta kalle shi ba, ta haɗa ta soma kurɓa a hankali. Amma la princess, da a ce yadda kika iya girki mai ɗan karan daɗin naka kika iya gyara shimfiɗa, da ban ga abin da zai sa na je na son ƙara aure ba. Kuma tarin da ya sarƙe ta ya sa shi dakatawa da zancen. Da sauri matso ne mata sannu, bayan tarin nata ya lafa ya bata ruwa ta sha, ta miƙe biyu bayan ta yana cewa, sweetie, baki gama yin breakfast ɗin ba? Banza ta da shi za ta shige bedroom ɗinta, ya saurin shan gaban ta ya ce, ba ki san in kira mai ruƙiya ko? To na bari, Allah ba zai zo ba. Zo mu je in baki a baki ki ci. Ya magana kamar wanda kansa ya kwance. Ta maƙi hannunta ya miƙo zai kama ta, ta nuna shi da yatsa. Ka san wallahi in ma wasa kake min na batun ƙaurin aure, to tun wani ka daina, domin ka fi kowa sanin ba na son zancen kishiya ko da wasa. Ja baya yana dariya. Wai akan kake mun fushi? To na bari, amma zan kame gyara min shimfiɗa tunda ba dutse kike aure ba. Da cikin dariya yake maganar, gani ya so maida ta kwarkware sa ta shige ɗaki a fusace ta kulle ƙofar tare da murzaki. Tana kwance sai zance zuci take kan maganar ƙarin auren Bilal. Wai da gaske yake yi ko da wasa? Duka watannin mu nawa da aure? Kai Allah bai isa ba tab ijan. Ashe ko gidan nan da tashin hankali, ta ambata a fili. Wannan kenan. Assalamu alaikum masu gidan. Shiru ba ko motsi balle amsa, aka ƙara duka sallama nan ma shiru, sai kawai mai sallamar ta sami dogo kujera ta zauna tare da faɗin, kai na gaji da wannan driving ɗin da na yi, ji nake kamar na yi wanki. Sai ta zame ta kwanta a kujera. Abinka ga mai yaron ciki, tuni barci ya lula da ita garin Sokoto. Ruhin ta ya soma bulaye cikin tsumi da guma gumba hada tabaje da wani abu wai shi mahaukacin ruwa. Bahijja bata tashi daga barcin da ya kwashe ta ba ba tare ta sani ba sai bayan sallah azhar. A gaggauce ta watsa ruwa ta gabatar da sallah, ta shafa lotion, ta simple makeup, ta sanya ƙananan kayan riga da skirt masu ruwan toka, ta naɗe kanta da gyale baki, ta feshe jikinta turaruka kala kala, sannan ta buɗe ƙofa ta nufi kicin da sauri saboda yunwa da ke damunta sun bata lura da baƙuwan ba. Ganin tana da miya yasa ta dafa kuskus da kayan lambu. Tana tsaye.
Ya nuna ta ɗiba daidai cikin ta zuba a sauran kuma a cikin goma. Ta ɗauko ruwan roba mai sanyi ba tare kuma da drinks, ta zauna a dining ta yi bismillah ta so mabawa tumbanta. Tana cikin ci kuma ta ji sautin tari. Ta zabura ta miƙe a tsorace don ta san Bilal bai dawo ba. A tunaninta aljanun ne suke so fito mata a zahiri. Saɓanin haka sai ta sauke dubanta kan Sumayya da ke barci. Tari sosai take zuwa can ya dafa mata, ta gyara kwanciya tana shafa ƙirjinta. Murmushi bai ta sake tana mai cewa, "Masu ciki manya, ni ne nake son zuwa duba jikinki, shine ke kika riga ni zuwa. Allah ya raba lafiya." Ta ambata tare da cigaba da cin abincinta. Bayan ta kammala ta wanke plate ɗin, sannan ta zo ta zauna ta kwantar da fuskar ta kan Sumayya. Sai jita ana shafa mata hannu ana magana a hankali. "Honey, Allah tarin nan yana takura ni wurin barci. Ka nemo min maganin sa ko in ce na fasa haihuwar maka aboki." Dariya bashi ta saka sosai. A birkice Sumayya ta farka tana sauke numfashi da sauri da sauri. "Afwan maman twins." Harara Sumayya ta watsa mata na cewa, "Soyayya sai ya kashe ku, babu kunya. Da tsakar rana kun kule cikin ɗaki ana ta sallama babu wanda ya ji, kuna can manne da juna kamar daren jiya ba a manne kuka kwana ba." Duka bai ta kai mata. "Ke dai kam Allah ya shirya ki, wallahi kin girma ba ki bar zancen wofi ba." "Amin, tare da ke sister. Ciki ya fara tasowa ko? Masha Allah, Allah ya raba lafiya." Marushi ta tare da miƙewa ta ce, "Bari in yi sallah an zo ki sha labari." "Okay tam, ina jiran ki maman twins." Dariya suka sanya a tare. Suna zaune suna hirar zumunci. Bai ta dubi Sumayya ta ce, "Sis, me zan dafa miki? Saboda ni kuskus ne kuma na san ba kya cin ta." Ke rabu da ni, ba komai ne nake iya ci ba yanzu. "Yes, duk da hakan sanar da ni abin da kike da buƙata." Ina tare da guzuri na diyo. Ta janyo bag ɗinta ta zuge ta fito da madara da fafiya ta tura bai jale da ta ce, "Ga abincin nan, mu ci tare, ko ke ma kila yau a zura miki na M4." Hararar wasa ta watsa mata ba tare da ta furta kalmar ba. Ta ɗauki masarar ta ɓare ta soma ci a hankali saboda ƙaunar baby ya ɗarsa a cikin ranta. "Ke dai bari kawai addabi, wai yaya Mujahid zai yi aure amma ba mu sani ba. Sai da yau na je gida na ga ana shirin kai kaya, da na tambaya aka ce min auren yaya Mujahid ne, kuma wai yau saura sati 2. Sati 2 fa kika ce sister?" Ƙwarai kuwa da gaske addabi. Saura 2 weeks. Tabɗijan, amma su Umma ba su kyauta mana ba. A ce abu namu sai ana saura sati 2 za mu sani. Ni ma haka nace Umma, shine take ban haƙuri, wai shi yayan ne ya ce kada a faɗa mana, yana son zai ba mu mamaki ne. Wallahi dan haushi ne ko zama ban yi ba ma na gaida su na yau gidanki. To amma yaya Bashir ya sani? Ba zai sani ba saboda na lura da rashin zaman sa a gida yanzu. Da na ƙorafi sai ce wai babban abokinsa ne zai yi aure. Ko da na nemi jin sunansa sai ce wai ban san shi ba. Bai ta sha numfashi. Allah ya sanya alkhairi ya kuma ba su zaman lafiya. Amin. Sai ba magariba su mai ta tafi, kamar kada su rabu da juna haka suke duk in suka haɗu. Sai da ta gama duk abin da take ta hau gado ta janyo wayan tana duba lokaci ta ga har ƙarfe 10. Bilal bai shigo ba alhalin sallar isha'i ma a gida yake. Ta ja ƙaramin tsaki ta soma kiran namba nasa. Kira biyu ya ɗaga yana cewa, "Queen, ya haka ne?" Ta yi cewa komai saboda jin haushin tambayar rainin sense ɗin da ya mata. "Okay, sorry sorry, ina Zaria gidan mama Yalwa, ba zan samu dawowa ba yau." "Kaga malam, ban son kwane kwane, kawai ka ce min ka tafi zance wurin budurwarka." Gatse shi a fusace. "Prince, ba haka ba ne ba, tsaya ki ji." Hanzarta ta kashe waya ba tare da ta saurari me zai ce mata ba. Sai kuma tana lalubo namba Mujahid ta kira ba tare da tunanin komai ba. Dab da kiran zai tsinke ɗauka cikin cewa, "La la la, ke na kika bar mijin naki cikin daren nan mai ni'ima wanda na san ma'aurata duk suna nan tare cikin bargo da juna suna raya daren, an bar mu gwabraye a gefe. Sai tunani muke da jin ina ma a ce damu a cikin wannan ni'ima." Kunya ne ya kama ta kasa ce mishi komai, can ta kuma jiyo shi. "Ko yau kina period ne? Baki da amfani mai yawa." Cikin shagwaɓa da bata san ta yi shi ba ta ce, "Am ni da yayi Jahid ka bari, kai babban yaya ne amma kake zance irin haka." To na yi shiru mata jarumin maza yo saraki. Bata san sanda ta sanya dariya ba yana ta taya ta. "Ashe ka kusa shiga sahun manya, to Allah ya ba da zaman lafiya." Amin, ta je amsa murya can ƙasa. "Dama na kira ne maka murna ne, sai da safe." "Okay, Allah ya tashe mu lafiya." Amin. Bilal yana ta kiranta da jita call waiting, mamaki ya ci gaba da kashe shi. Cewa da wa take waya ne a cikin dare, saboda ya san ita din ma abociyar kashe waya ce da zarar ƙarfe 10 yayi. Suna gama wayar Mujahid ya dafe kansa a fili ya ce, "Kai so bala'i ne, ji fa ita muryar ta ras cikin kwanciyar hankali, amma ni kullum ina tare da tunaninta. Allah ka gafarta min zanabaina na son matar aure." Ya furta tare da komawa rigingine yana kallon silin. Ita bai ji a gefen ta tunaninsa ta ji ya bijiro mata, sannan abin tsoro ta riƙa jin kishin auren da zai yi. Take ta soma istighfar domin korar sheɗani. Haka dukkanin su su ukun suka bar cike da tunani. To a gari da hantsi Bilal ya dawo, tana kwance a falo ya sallama, ya amsa tare da masa sanda zuwa, ya amsa ya mata kallon ƙurilla wanda ya sanya mata jin faduwar gaba. "Waye kwana a gidan nan jiya?"
Ya sami kansa da jefa mata tambaya yana cin magani. Ni ce mana, ko ka kawo wata ta taya ni kwana ne? Ta amsa masa tare da tsare shi da idanu. Harara ya watsa mata ce, cewa zaki na dai kwana da waninka. Gano inda ya dosa ya sa ta ji wani irin jiri na ɗibanta, sai saurin kwanta dafa da kanta. Shi kam aikin sai zarce ne ya faɗa yana faman faɗa kamar wanda ya sha kayan maye. A nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.